Igbo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci.
A wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishaɗantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba. Ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Yamur Hausawa nake jagorantar shirin. To a yau zan ba ku haƙuri na jin mu a latti, hakan ya samo asali ne ta sanadiyan 'yan kishin kasa, wato masu abu. To muna ba ku haƙuri, amma duk da haka a yau din ma ina tare da na hannun dama na wanda ake kira da, zai ka kira ta da Silili Foundation, zai ka kira ta da Ciba Kiba, zai ka kira ta da Amarya, amma dai ba zan faɗa ba, bari mu ji daga bakinta, mu ji cikakken sunanta.
Kai dai ka sani dai, ni dai ban san inda sunayen suka fito ba sai a gurinka. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, sunana Fati Shuwa kamar kullum.
To, sai kasa kana sawa ne. To, na juya ido na haka.
Sunana Fatima Idris Abdullahi, Fati Shuwa Nasarawa, kuma 'yar hannun daman yayanta, wato Shamsuddin Yahaya Sani.
To, kun ji sunanta na hannun dama, ni dai ba ruwana. To, a yau Allah ya ba mu ikon karban bakuncin ɗaya daga cikin wanda sun daɗe suna tare da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, wanda ya yi tattaki tun daga wani gari zuwa kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio. Amma bari ku ji sunan shi daga bakin shi, daga inda kuma ya zo.
Sunana Abubakar Dangwari.
Abubakar Dangwari.
Sunana Abubakar Dangwari.
Ok. To Abubakar Dangwari, ga ka, muna maka barka da zuwa.
Yawwa. Na amsa.
Yawwa. To ya hanya?
Hanya alhamdulillahi.
Ka zo da jaraba kuwa?
Kai, mun zo da jaraba har guda biyu.
To fa.
Kai, har ya kai uku ma. Ka ga nan farko, mun rice naman kare mai daraja. Abba.
Naman kare?
Naman kare ba? Na biyu akwai nama dan ƙaramin nama, nama wanda ana ce miyau.
Mage kenan.
Haka ne kuna kira nashi? To na uku akwai alade. Wanda ya fi rago mai ba.
To gaskiya magana kana da butulci. Na farko dai shine naman kare ko? Wannan zai ka ba gengiri dai. Gengiri dai, wannan cameraman. Kage suna kama da nama din.
Na biyu naman mage.
Ke ne zai ba, dai kun fi kama da mage.
Kai kuma na uku
A na uku dai a ba Halima. A ba Halima.
A'a, ai ka fi kama da mai cin naman aladen. Na uku a baka, a baka. Halima ta gode.
Ya yanzu kuna jaye da jaye.
Ba jayayya ba ne, kowa ba shi wanda ya cancanta da shi.
Duka nama, ai nama ne. Yanzu ka ga inda abu ya burge mu. To Hausawa ma suna cin naman kare da alade. Har da jaki, ka sani jaki ko? To suna ci.
Suna ci.
Mana.
Su Umar Babangida kenan.
Ashe ka gane.
saboda Ka san kamar kumbo, kamar katanta. Ai Umaru wannan da kage akwai sirri a ciki ai.
Inda kana burge da mu kenan mu ma.
To, kai tsaye, Dangwari, bari mu je kai tsaye ga ka a cikin shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Kuma duk wanda ya zauna a kan kujeran wannan akwai tambaya da muna yi mishi. Menene ya jawo hankalinka wurin ganin ka kasance da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam?
Abin da ya ja hankali namu. Ka ga mu Gbagyi wanda a Najeriya suna so a zauna da hankali.
Farashi.
Ba sa yin rikici. Hausawa ma ka gani, inda sun burge mu suna rice da bako.
Farashi.
Kuma ka ga ana so Najeriya kowa hada da kai nashi, mu zauna da lafiya da lafiya. Shi ne ya burge mu. Mun ce bari mu zo mu gani Alheri. DITV Radio.
Amma daga wani gari ka zo nan?
Aha, ka sani wani gari wanda ana bi hanya Funtua.
Wutuwa.
Funtuwa. Funtuwa.
Wurutuwa.
Ko ba Funtuwa ka ce ba?
Haka.
Funtuwa.
To gari suna nan berekete, wani a ciki?
Ka sani Jiwa.
Jiwa.
Sabon garin Jiwa.
Ka gani.
Dole ke ne kina zama nan.
Hausa yake ji Giwa.
sosai ba. Ina yi ƙoƙari. Jiwa.
Eh, Giwa.
Ka taba ka je?
Menene zai hada jirgi da mota?
Aya, tafiya mana. Ba ka taba ka yi tafiya ba? A dan jirgi da moto ya zo, moto ba sai sa jirgi ya wuce, to sai a bi hanya na shi ba.
Tun daga Giwa din ka yi tattaki.
Dole.
Shi ne ka kawo tsaraba wannan. Ka ba Gengiri ɗaya, ka ba Fati Ciba Kiba ɗaya, sannan ka ba Halima ɗaya. Ni kuma na hakura. Wanda ka zo da shi daga Jarakan din, ka bari in mun sauka kasa akwai wata ogana zai ka bata.
Babu, akwai burkutu. Allah sarki, akwai burkutu. Akwai kuma bomi haka.
A'a, ni gaskiya ba ma ci In ji wi?
Ji yana sha, wannan abu. Baba Abdullahi yana sha. A, kana sha.
Ka fita ido nan ga haske.
Ni so nawa ko ni ka aike ni na siya.
Fati Ciba Kiba, ka fita ido nan.
Ko ni ka aike
ni na siya maka. Ka san abu da zai yi maka?
Bai gane ba.
To, yanda ka yi ƙoƙari, da ka zo kin doka abu albarka, abu da ka zo ma mutane da shi wannan, to zan baka kyautan wannan. Zan baka aurenta, saboda dama ta dame ni wallahi. Ina neman kai da ita.
Gaskiya to kai ƙaramin mutum ne.
Inda
Ni na babanka zai ka ce mun ƙarami ne.
Gaskiya kai ƙaramin
Ka yi hankuri.
Ni babanka zai ka ce mun ƙarami mutum, saboda zai
Kuɗi nawa ka ansa kenan?
Wanda sun ba da advance ne, amma an ce mutum baban kirki zai ka nema ma mamanka, zai ka nema yaronka, zai ka ba shi yaron kirki.
Lashe money, ashe a gurinka na koya.
Kana son ta?
Muna samun shi mana.
Kana son ta?
Amma ka sani ya iya bunga.
Bunga.
Me bunga?
Malam, ka inga yi mu Hausawa fa, ka wannan yaren da kana mun bana gane ba.
To, mu ma yare na mu sana gama. Ka ji. Dole a da ya iya bunga, mu ba ma yi aure ka ga ba kaman Hausawa na mutane Hausawa ba, wanda za ka kwashe mata ya zo ya dinga yana dame maka gida. Mu ba ma yi haka, sai ya je bunga.
Sai ka yi bunga kenan. Gaskiya kuna kama da bunga din. Kuna yi kama da bunga din.
Da ba yi bunga za a sa doya. Kai ka gani doya.
Gaskiya na so da dan masani shi ma yana nan. Saboda shi ne zai warware wannan matsala din. Saboda dan masani kana gani zai ka zo ka warware wannan matsala din. Saboda wannan mutum da kun kawo mun shi, tsakani da Allah na rasa gane.
Dan gwari, ai shi baba na iya bunga, shi zai maka bunga.
Ke kada ka zage ni ba.
Ai mun sani.
Ana ce bunga, wane ne bunga?
Ba zance kenan ba, ba zance kenan ya maka ba. Ai ya faɗi gaskiya ka zo mu je, dole sai mu yi bunga ne.
Sai ya yi bunga.
Ni na baka kyauta mata, zai maka bunga.
Sai ya yi maka bunga.
Babu, ai dama haka ne. Ya za ka ba mutum mata sai, ai ka ba shi wahala kenan.
Hey!
Dole sai ka taimake mishi.
Chineke me.
Kore.
Ni zan baka kyauta yaro, kuma zai maka bunga, zan je maka nama kenan.
Sai ka yi bunga.
To yanzu, a dan ba za ka yi bunga ba, ba sai mu kashe maka kare biyu ba.
Hey. Zai ka kashe maka kare biyu.
Kore.
A'a, kar ka damu, ka ba matanki.
A zai.
A'a, na baka kyauta.
Ya za ba mata? Kai fa baba na shi.
Yawwa.
A sha burkutu.
To yanzu dai kafin ka sha din.
Kafin mu sha.
Kafin ka sha dai, a'a, ni gaskiya ba ruwana.
Yana sha.
Akwai kuntun saƙonni masu kallo da saurare wanda sun tura mana tun ranar Talata da ya wuce. Ok, ranar Durba da ya wuce. Wanda kai tsaye bari, wato Ci Ba Kiba ta karanta sakonnin. Kuma kamar yadda kun sani, number wayan da yana tura saƙonni a wajen Durba din 070666606 sai 13 a ƙarshe. Wannan number da zai ku tura saƙonni a ciki. Don haka, Ci Ba Kiba, gare ki.
To saƙonmu na farko yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi MD daga garin Jalingo, jihar Taraba. Kuma ɗaya daga cikin masoya DITV Alheri Radio, musamman shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Ni dai kirana a wannan shirin shine damuwa da muka shiga na rashin kama wannan kafa a jihar Taraba har yanzu. A madadin al'umman Taraba, masoyanku, don Allah a duba wannan koke namu. To ka ji saƙon.
To ai, wannan yayi garaje ne. Domin Allah ya yarda nan ba da dadewa ba, ina ganin ba Taraba ba, duk duniya zai ka kama kafar DITV. Saboda DITV Alheri Radio su kadai ne daga su sai sauran. Kuma burinsu su ga an yi abun da Zai a ilmantar, fadakar gami da nishadantarwa. Don Allah da ba zan ce maka komai ba, amma nan da lokaci kaɗan zai ka ga abin da zai biyo baya. Na baka wannan albashi ko?
Albishi.
Albishi.
Ka gani har mun fi ka muna ji Hausa.
Sunana Muhammad Talib daga garin Kajuru. Ina muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya Muhammad Talib daga garin Kajuru.
Amadu Talib.
Salam Najeriya ɗaya harshe dambam. Ina muku fatan alkhairi daga mai sauraron ku Khadija Maman Rukusar, Hayin Malam Bello, Kaduna.
To Rukusan, muna godiya Rukusan.
Mun gode, mun gode.
Salam, ina jinjina muku da wannan shiri. Shirin yana burge mu. Allah ya ƙara muku basira daga mai lafiya unguwan sarki. To muna godiya.
Allah kara mana lafiya.
Wannan gaskiya ne. Salam, ina muku fatan alkhairi daga Hauwa Muhammad. Allah ya ƙara basira, ku tashi lafiya. Muna godiya Malama Hauwa. Salam Najeriya ɗaya harshe dambam, da fatan za ku tashi lafiya daga mai sauraron ku a kullum Haruna Su Baba. Muna godiya.
Haruna Babatu kenan daga Dan Kwata. To muna godiya.
Wannan ya ce sunana Abubakar Baban Jafar, masoyin Fati Silili kuma ɗaya daga cikin masoya wannan shirin mai farin jini.
To ka gani kenan, ka gani.
Wani ya maka yankan baya.
Tashi lafiya. Abubakar Baban Jafar, muna godiya. Wannan yake cewa fatan alkhairi da kyakkyawan zato a gare ku. Sunana Alhaji Bala Dan Hutu, garkuwan barayan Tukun, Nasarawa, Kaduna. Wannan shine karo na farko da na turo sako cikin shirin, amma fa ina tare da ku a kowane sati.
To mun gode.
Sannan wani yake cewa wai Fati Shuwa yaushe ne? Allah ya kara muku basira da Fatan za ku tashi lafiya.
Yaushe ne mene?
To ni ma dai ban sani ba, sai na tambayi babana.
Gaskiya magana ka ki ci gaba dai a gurguje, zai mu zai akwai question mark a wannan tambaya din.
Wannan gaskiya ne. Salam shirin Najeriya ɗaya harshe dambam. Sunana Hajiya Hindatu Yawuri daga Badarawa, Kaduna. Dan Allah ina son a warware mun dangantakar da ke tsakanin Fati Shuwa da Shamsu Yahaya Sani. Domin alamu yana nuna maganar Inyamuri yana son ta tabbata. Da fatan za ku tashi lafiya.
To wannan tambaya naka ne, ni dai ba ruwana. Wallahi ba ruwana.
Babu ruwana.
A da ruwanka.
Shamsuddin Yahaya Sani yayana ne na hannun dama na. Wannan shine amsar. Sunana Ismail Alaramma mai cosmetics a Babala na Abba Plaza. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya Alaramma.
Fati Shuwa, ki bar sakonni na haka saboda wannan replay din baya ji, baya gani. A gurguje, duba da lokaci ya tafi, na ga ana ta kiran waya, masu kiran waya ku yi hakuri. Kai tsaye ga lokaci bai ba mu dama ba kan abubuwan da zai mu tattauna, amma ka faɗi magana ɗaya zuwa biyu wanda ya kamata ka faɗa ma masu kallo da saurare. Alabarshi ranar Durba ka yi mana alkawari zai ka zo mu dasa daga inda muka dora.
To yanzu mun yi ma duka wanda yana duba mu, mun yi mishi da godiya. Kuma mun riƙe mishi da alkawali. A dan muna cici wanda suna delay. Ranar Laraba ko?
Ranar Laraba.
Laraba.
Mu bai gane da Hausa har sosai ba, ku yi hankuri. To da mu zo, za mu zo fa.
To Allah ya kai mu.
Akwai wata Zainab mai kunun gyada da kunun tsamiya a cikin gari, ta ce wai tana son ka. Zainabu, to.
Yaya farfesun kare.
Ɗan gwari ya yi kasuwa.
Me zai ka faɗa a ƙarshe?
To ni ma dai sai dai in ce Allah ya kai mu mako mai zuwa. Amma fa ka zo min da wata sabuwar tsaraba.
A'a, wanda ya zo muku To masu kallo da saurare, zai mu ba ku hakuri tun daga kai masu kiran waya kuma masu tura sakonni, mun dan gutsura ne saboda wanda mun fara muku shirin a ƙaramin lokaci.
ba mage ba.
Da fatan zai ku ci gaba da hakuri da mu. Ke ma Zainab, mun gan sakonki daga cikin gari mai kunu, Allah saka da alkhairi, Allah kara butulci. A madadin Rangataka, shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin Umar Babangida da ya rako bakon namu, a madadin shugabannin wannan gida tun daga sama har kasa, a madadin Gangare da Reflin da yana daga hannu a muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya ɗaya harshe dambam. Muna bye bye.
Maza da matanmu, yare